Abubuwa da yawa suna faruwa a ƙasar nan. Idan kuka lura da wasu abubuwa guda biyar zuwa shida, abun ya zama kamar wani abun tashin hankali ko kuma abun Allah wadai da irin wannan rayuwar da take faruwa a ƙasar nan. Wanda manya masu hannu da shuni ya kamata daga cikin maluman addini da manya shugabanninmu da sauran masu hannu da shuni masu faɗa a ji a ƙasar nan ya kamata su tashi. Mu ba Turai ba ne, mu ba Turawa ba ne, mu Hausawa ne. Kuma ƙasar Hausa, duk inda Bahaushe yake da Fulani, Hausa Fulani, an san mu da kunya. Amma yau abin da yake faruwa a YouTube da abubuwan da ake ke faruwa a arewacin Najeriya nan abun kaito ne, abun Allah wadai ne. Ya za a ce kana Bahaushe, kina Bahaushiya, kana Bafulatani, kina Bafulatana, muna Fulani, muna Hausa Fulani. Amma mutum wai mutum ya rasa abin da zai ɗora a YouTube sai ya dinga kiran sunan tsiraici. Wai ya ɗora bidiyo, wai ta ɗora wani bidiyo, wai me yadda namiji zai sadu da matarsa a daren farko, yadda waye zai yi waye abu. Wai mutum ya rasa abin da zai ɗora sai irin wannan rashin mutuncin. Mu fa musulmai ne, kuma duk wanda suke wannan abun musulmai ne, su suke ɗora wannan abu, sai ku rasa abin da za ku ɗora. Babu yadda za mutum ya yi aure wai ka ce za a koya masa yadda zai sadu da iyalinsa. Tun kafin ya aure ya san yadda zai sadu da iyalinsa. A'a, yadda za ka yi waye da bazawara, yadda za ka yi waye da budurwa, kuna ta ɗora abu, kuna ɓata tarbiyyar mu da tarbiyyar ƴaƴanmu ƙanana. Da yawa abubuwan da ke faruwa a YouTube kenan. Kuma yanzu abun rayuwa ta koma haka, kowa hawa yake kalla. In an tashi ku ce mana ƙasa sai addu'a. Ya ba mu gyara ba, Allah zai gyara mana ta ina? Wannan babbar matsala ne, akwai buƙatar maluman addini da manya masu hannu da shuni su yi magana akan irin masu ɗora irin wannan abun, a dakatar da su. YouTube ba za su hana su saka wannan abun ba, amma YouTube ɗin ma haka da aka ce za a hana akan ɓangaren Najeriya, ana da damar da za a hana ta. Da a dinga ɗora irin wannan a lalata mana tarbiyya, gara dakatar da ita. Na farko kenan, ko ba za to a dakatar a gyara abun, a ɗora abun da zai zama mai inganci ne na farko kenan. Na biyu, gashi nan kana kallo abubuwan da yake faruwa. Wai kamar yanzu Islamic medicine, wai mutum ka yi magani na ƙarin ƙarfin maza ko ƙarin, wai sai mutum ya sa wai ruwan jaraba ko ruwan waye ko AK-40 waye, a ɗauko hoton mace da namiji tsirara a ɗora a jikin kwalin magani. Kana musulmi wai mai addini ka zo ka aikata wannan, wai sai ka ɗora wannan abun za a kalla a sai a san cewar yana yi. Sai ka ɗora wannan abun za a kalla a san cewar yana yi maganin naka. Iya in ka saka ka ce maganin saduwa da iyali bai yi ba. Ku je ku duba Islamic medicine gabaki ɗaya da yake faruwa a ƙwaryar arewacin Najeriya nan ka gani. Duk inda ka je za ka ga abun a tsirara wai ana sai da magani. Ga masu magunguna suna faɗan abubuwa da bai dace ba. Yara ƙanana muke da su musulmai. Tun yaro kafin ya tashi, tun kafin ya balaga ya san menene saduwa. Wace irin kalar rayuwa ce wannan? To ya kamata gaskiya irin wannan da makamantansu mu san duk yadda za a yi a dakatar da irin wannan abubuwa. Saboda mu musulmai ne masu da ka'ida, komai Allah ya gaya mana yadda za mu. Da haka duk abin da ya zo na zamani kar mu bari ya yi cutar mana da addinin ko ya taɓa mana tarbiyyar addinin ko kuma ƴaƴanmu mata da maza gaba ɗaya masu tashi. Da wannan takaitattun zancen nake cewa yana da kyau a yi duba bisa wannan zartutukan da na yi, a gyara, saboda in an gyara dukan mu ne za mu ji daɗi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.